Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa cikin tashar mu mai albarka, wato Makaranta TV YouTube channel. Tasha ce wanda aka ƙirƙiro ta musamman don ta amfani al'umma, ta karantar da su Faransancin Hausa ga masu buƙata. To ɗan uwa, idan kai farko ne kuma kana so ka ci gaba da koyon Faransanci, to ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe ɗin wannan tashar, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa, sai ka ɗauki zaɓin sama na farko, wato kenan duk darasin da aka ɗora insha Allahu ba zai wuce ka ba. Ana ɗorawa, Makaranta TV za ta sanar da kai cewa an ɗora darasi yau. A kuma sannan ina ba da haƙuri, mai yiwuwa za ku ji muryan dabbobi, wato ma'ana zan ce shanu kenan. Mun fara darasin namu kuma sun zo wucewa, to ba yanda muka iya, wataƙila muryarsu za ta fita, sai ku ɗan yi haƙuri da ita. Mais on va commencer le cours. Comme vous le savez, on a fait la, le, lui. Aujourd'hui, on va toucher les. A kamar yadda kuka sani, mun yi la, le, lui, sannan mun zo yau za mu taɓa les kenan. Wato za a ba da misali ɗan kaɗan a kanta inda ya kamata a sa ta, shine mun ɗan ɗauko waƴansu kalmomi haka mun yi amfani da su. Sannan idan ka ga rubutu da S, yawanci yana nufin abu ne da yawa, ko shanu da yawa, ko mutane da yawa, ko gidaje da yawa, ko duk dai in ka ga abu yana da S, mutane da yawa. Amma mutum na biyu, ma'ana yanzu kamar ni da nike ina magana ni karan kaina, to wanda nike magana da shi na biyu kenan, a Faransanci yana da X, yana da S. Shi kaɗai ne, amma ana sa S. A rinƙa kula. To za mu fara darasinmu, on va commencer le cours. Et comme vous le savez, ceux qui sont déjà le niveau de français et voulant prendre le langue Hausa, tu peux cliquer dans cette chaîne Makaranta TV et tu vas prendre la langue Hausa facilement. Il faut essayer de voir ça. A wannan bayani na yi ne ga masu jin Faransanci, mai yiwuwa akwai wanda suke buƙatar Hausa, shine nake su yi ƙoƙari su danna alamar subscribe ɗin Makaranta TV, za su koyi Hausa nan su ma insha Allahu da yardan Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaukaki wannan tashar don ta amfani al'umma. Ga masu son su koyi Faransanci, ceux qui sont voulant prendre la langue Hausa, on va commencer le cours. Tu connais bien les nouveaux voisins. Tu connais bien les nouveaux voisins. Wato duk darasin da muka yi akan wannan, abun da ya ɗauko daga nan zuwa nan da shi muke farawa. Na san da yawa daga cikinmu sun riga sun san tu connais, wato connais kaman ka sani. Mai yiwuwa akwai bien, akwai les, akwai nouveau, akwai voisin. Bien kaman abu ne mai kyau, ka san shi da kyau, baka da shakku a kansa, shine bien. Les suna da yawa. Nouveau wato baƙi kenan, za mu ce nouveau kaman sabo ne, amma tunda za a iya cewa sabo, za a iya cewa baƙo, wato voisin maƙwabci. Kaga yanzu kaman kana cikin gidanka, mai yiwuwa akwai gidan haya kusa da kai, ko kuma gidan saidawa wani ya sayar, waƴansu sun tashi sun dawo. Kaga su suna nouveau, suna sabbi ne a wannan anguwar, kuma voisin kuma maƙwabtanka ne. Su baƙi ne, ko mu ce sabbi ne, voisin kuma Maƙwabta, idan ka ji an ce maka voisin, idan babu s mutum ɗaya ne, tunda akwai s voisin da yawa ne, maƙwabta kenan. Tu connais bien les nouveaux voisins? Ka san sabbin maƙwabtan nan da kyau kuwa? Tambaya kenan. To idan ka zo bashi amsa, wace amsa zaka bashi? Zaka sake sa L ɗin les ko zaka sa lui ko zaka sa leur ko kuma zaka sa nouveau ko zaka sa voisin? To mu bar nan, mu bar nan, mu bar nan, mu bar nan, mu dawo nan. Voilà la réponse ici. Oui, je les connais bien. Shikenan. Eh, na san su da kyau. Ba lallai sai ka dawo ka ce eh, baƙin nan na san su da kyau ba. Kawai oui, je les connais bien. Oui, je les connais bien. Tu connais bien les nouveaux voisins? Oui, je les connais bien. Ka riga ka gama. Idan kuma baka san su ba, za ka iya cire oui sai ka sa non, je ne les connais pas. Nan kuma ba a sa bien. Idan baka san su ba, za a sa je ne les connais pas. Ban san su ba. Amma tun da ka san su, oui, je les connais bien, na san su da kyau. Wato kamar dama ka taɓa sanin su a wani wuri kenan. Shine ka san sabbin maƙwabtan nan da kyau kuwa? Tambaya kenan. Kaga yanzu idan muka ce ka san sabbin maƙwabtan nan da kyau, za a iya cewa kaman tambaya ce, amma idan ka sa kuwa ɗin ta fi fitowa, musamman tambaya ce ana jiran ka ba da amsa eh ko a'a. Ka san sabbin maƙwabtan nan da kyau kuwa shine ma'anar tu connais bien les nouveaux voisins? Oui, je les connais bien. Oui, je les connais bien. Eh, na san su da kyau. Akwai ƙarin kalmomi biyu wanda nake son mu ƙara da su. Je suis beau. Ina da kyau. Wato namiji kenan. Akwai idan za ka yaba kanka za ka ce ina da kyau, ko kuma ko ma wani ma za ka faɗa a Faransanci, tsakanin namiji da na mace akwai bambanci. Je suis beau, namiji kenan, ina da kyau. Je suis jolie, ni kyakkyawa ce, mace kenan. Je suis jolie. Elle est jolie, tana da kyau. Je suis beau. Il est beau, yana da kyau. Wato kyau irin ko na tsayuwan haka dai namiji ko kyawun fuska dai, beau. A sannan abin da nake so in ƙara mana na biyu a wannan darasin namu, idan ka ga A da U, su abu mai yawan su ba a sa mai S, X ake sa mai. Yanzu kaman ka ga an ce nouveau, idan mutum ɗaya ne ba za a sa wannan ba, nouveau sabo, amma nan nouveau tana nufin sabbi, wato su da dama kenan, dole za a sa X. A rinƙa kula abunda ya zo ya ƙare kaman ko A, A, U, yawan mai yawan su ana sa mai X, ba a sa mai S wannan. A rinƙa kula da kyau. Yanzu kaga kamar wannan idan su da yawa ne za a sa mai X. Da fatan ana fahimtar abubuwan da muke koyarwa. Tu connais Bien les nouveaux voisins? Ka san maƙwabtan nan da kyau kuwa? Oui, je les connais bien. Je suis beau. Ina da kyau. Je suis jolie. Ni kyakkyawa ce.